Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mero, kashi na 10. A falo suka tarar da Kasim zaune akan tirisita riƙe da kwaf ɗin ti. Da kallo ya bisi yana kurɓa ti ɗin a hankali har suka zauna, sannan ya tashi ya nufi ƙofa. Yaya, yau ba da kai za a karya ba? Siraj yake masa tambayar yana ƙoƙarin saka t-shirt ɗin da ke hannunsa ya nufi dainin. Sai kawai ya ɗaga masa kai ya fice. Haɗe gida ya kalli Momi. Lafiyarsa kuwa? Momi ta ce lafiyarsa ƙalau, sai dai ko idan wani gurin aka taɓo shi. Ya ɗage kafaɗinsa alamar bai damu ba, ya ja kujera ya zauna yana tsokanar Mero. Me ya kumbura miki fuska haka ‘yar ƙauye? Ta turo baki ta kalli Momi. Momi, kin gan shi ko? Momi ta girgiza kai. Oh Siraj, dan Allah ka rabu da ita, ba na son fitina nan dan Allah. Sai kawai ya murmushi yana noƙe kai, ya soma cin abinci. Lokaci-lokaci yakan ɗago su haɗa idanu da Mero, ya mata gwalo, ita kuma ta murguɗa masa baki. Daga ita har Momi ba su yi wani cin abincin kirki ba, suka tashi. Dama ita Siraj ya tsangwame ta. Ƙarfe 2:55 na rana, Kasim ya shigo ɓangaren Momi. Sai da ya ƙare kujerun falon kallo, sannan ya kalli Momi da ke tsaye. Ya ce, Yarima ya zo? Kallon mamaki ta yi masa. Yarima, me zai maka? Jejiyar kansa ta tashi, ya ji kamar ya balbale Momi da masifa, amma ba dama, don mahaifiya ce. Dole ta sa ya tausasa harshensa. Magana nake son na yi da shi Momi. Na ɗauka ya shigo ne. To bai zo ba, kuma idan har akan Maryam ne kar ka kuskura kai masa magana, ka ji na faɗa maka. Kallon rashin fahimta ya mata. Momi, kar a yi masa magana fa kika ce. Ta kalle shi cikin ido. Eh, ni ma mahaifiyarta ce. Ina tunanin ko ni kaɗai ne magana da shi ya isa. Ya yi wani murmushin ban haushi, sannan ya juya ya fice. Gadin ya nufa, yana tafe yana tunanin hali irin na Momi. Waƙe-waƙen Mero ne ya sa ya jawo hankalinsa zuwa gare ta. Tana zaune a ƙarƙashin bishiyar mangwaro riƙe da gwaiba tana ci. Sai a lokacin ya soma jin tausayinta. Idansa suka cika da ƙwalla. Wata irin tsanar Yarima ya ji ta taso masa. A ɗaya ɓangaren kuma yana son ganin laifin Momi. Ya daɗe yana kallonta, zuciyarsa sai wani tunani take kawo masa. Sai da ya fusgi kansa sannan ya samu ya ƙarasa kusa da ita. Da sauri ta tashi tsaye, ta jefa da gwaiba tana masa kallon tsoro. Ya rusuna ya ɗan sakar mata murmushi. Maryam, na'am yaya, ta amsa da sauri. Ya kai hannu ya shafa gefen fuskarta kafin ya ja ta jikinsa ya rungume. Ya lalata miki rayuwa Maryam. Ya cutar da ni. Ya miki taban da zaki baƙin ciki nan gaba. Amma zan nuna masa kuskurensa. Sai ya yi nadamar abin da ya aikata. A zuciyarsa yake wannan magana yana cije leɓensa. Kalamanta ne suka dawo da shi daga tunanin da yake. Wallahi yaya ka ci arziki, yanzu na daina fitsara. Na shiryu, da baka isa kamare ni na ƙyale ka ba. Ya sa hannu ya ciro hankacif ɗinsa ya share hawayen da suka zubo masa. Ya ɗago yana murmushi ya ce da gaske? Allah wallahi, kai? Gefen fuskar ta ya lakata ce ashe ke masifaffiya ce ko? Ta yi dariya tana rufe ido. A'a, ni mai lafiya ce. Shi ma dariyar yayi. Mai lafiya ai sunan wani ne. Wannan karar rungume shi tai tana dariya. Yaya za ka bi mu ƙauye? Yaushe za ku je? Da an yi hutu, ranar Juma'a za a yi mana hutu. Sai da ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce zan je, Allah ya kai mu. Sai ta fara rawa. Yauwa yaya na gode, ina son ka sosai. Murmushi kawai ya mata ya shafa bayanta. Can ta ɗago. Bari na je na shirin Islamiyya kan Momi ta yi faɗa. Sai ya ɗaga mata kai yana mata bye bye, ta nufi cikin gida da sauri. Mero na zaune a falo gaban TV tana buga game Suraj ya shigo. Da fara'a ya ƙaraso kusa da ita ya zauna. Ta kalle shi ta ja tsaki sannan ta matsa nesa da shi tana hararsa. Shi kuma ya kai hannu ya kashe game ɗin yana ja mata hanci. Ta tashi tsaye ta ɗauki filan kujera ta shiga tima masa iyaka ƙarfinta. Ya riƙo ta ya fusge filan ya jefar, ya shiga kokawa zauna da ita. Da kyar ta zauna, ko shi dan ya riƙe mata hannaye ne. Haka ta riƙa kokawa kuncewa, ganin ba za ta iya ba ne yasa dole ta haƙura, ta zauna kurum. Ya ɗora bakinsa a daidai kunnenta ya ce, "Please Maryam, magana nake son mu yi da ke ta fahimta, ba faɗa ba." Sai ta yi masa banza ta ƙara turo baki ta ɗauke fuska. Ya yi murmushi. Haba my sister, please. To ka faɗa mana, ai kunne ne yake ji, kuma ka sake ni. Sakin nata yi ta zauna daidai tana fuskantarsa. Maryam, kin ga yau aka muku hutu.
Kuma Momi ta ce ƙauye za ta kai ki. Don Allah idan kuka je karki yadda a baro ki a can, kin ji ko? Ki ce ba za ki zauna ba. Wani kallo ta yi masa tana ɗaga baki sama. Saboda me? Kin ga can ba daɗi, kuma ba abinci mai kyau irin wannan, ba gurin bacci mai kyau. Ba daɗi, kin san ai ƙauye ba daɗi ne da shi ba. Ni kan ina so, a haka zan zauna har hutunmu ya ƙare. Ina son na gogogo da tsoho da ƙawayena da kowa da kowa. Oh, Maryam, ba za ki gane ba fa. Yanzu idan kika je can, ba za ki sake ganin mu ba sai an yi hutu. Tashi ta tsaye, eh, ni dai na ji, ka ƙyale ni. Ya bi ta da kallo har ta haye sama tana masa gunguni. Ƙarfe 6:30 na yamma, Momi na zaune ita da Usman, Nura da Mero. Kasim ya shigo da sallama. Da gudu Mero ta rungume shi tana murna. Momi bata kula shi ba, Nura da Usman ne suka riƙa kallonsa har ya zauna. Gefensa Mero ta zauna tana riƙe da hannunsa. Yaya, me yasa ka daina zuwa nan gurin Momi? Ya yi shiru yana kallon fuskar Momin da ta ƙi kallonsa. Na Mero ta sake jefa masa wata tambayar. Kuma yaya, ka daina cin abincin nan? Sai a lokacin ya kalle ta yana murmushi ya ce, aiki ne min yawa, ba ni da lokaci. Shi yasa kika ga na daina zuwa. Sai ta girgiza kai tana dariya. Ya juya ya kalli Momi. Momi, an wani lafiya? Lafiya ƙalau Kasim, ya aiki? Ta amsa mishi ba tare da ta kalle shi ba. Alhamdulillah. Daga haka bai sake ce mata komai ba, wanda wasa da yake da yatsun Mero. Momi koko kallonsa ta ƙi, bare ta sake ce masa wani abin. Sana haka aka kira magariba, haka ya tashi yana kallon Momi. Bari na je ne sallah, an kira magariba. Sai a lokacin ta kalle shi. Ka shirya, ranar Asabar za mu je ƙauye. Ya ɗaga kai. Oke, har da Mansura? A'a, daga ni sai kai sai Maryam za mu je. To Allah ya kai mu. Amin. Ya mai da kallonsa gurin su Usman yana faɗin, ku ba za ku yi sallah ba ne? Da haka kowannensu ya tashi, suka nufi ƙofa. Dan ya juyo gurin Mero. Ke ma ki je ki sallah. To, da sauri ta tashi ta nufi sama. Sai da ta shige sannan ya matso kusa da Momi ya risina. Hakan ya sa Momi ta kalle shi. Cikin sassanyen murya ya ce, Momi, fushi kike da ni ko? Me zai sa na fushi da kai Kasim? Me kai mun? Ya yi shiru yana kallonta kamar mai tunanin abin da zai ce. Sai kawai ta tashi. Ni kan bari na shiga ciki na yi sallah. Bata tsaya jiran me zai ce ba ta nufi sama. Sai da ya ga shige wata sannan shi ma ya tashi ya fita. Washe gari. Tun 7 na safe Kasim ya shigo ɓangaren Momi. Ya tare a falon. Murna a gurin Mero ba a magana. Haka ya sake jikin shi kamar ba shi ba. Momi dai sai kallon shi take. Tare suka karya, sai kusan 10 na safe ya koma ɓangarensa. Bai daɗe bai fito cikin shiri ya bar gidan. Da dare ma nan ya ci abinci, ya riƙa jan Momi da hira. Tan tana share sha ta gaji ta saki jiki. Sai da dare ya raba sannan ya mata sallama ya nufi ɓangarensa. Haka Kasim ya riƙa yi, duk wani ɓacin rai da ke ransa, danne shi ya bar shi a ransa. Sai dai duk lokacin da ya kalli Mero sai ya ji ba daɗi. Da sallama ya shigo kaya niki-niki a hannunsa bayan wanda Siraj da Usman suka riƙo. Ya dire su a gaban Momi. Nan Mero ta shiga buɗewa. Momi, kayan waye? Dan kwalin da ke kanta Siraj ya cire ya ja mata gashi har sai da ta yi ihu. Da sauri Kasim ya kalle shi. Kai, me yasa kake son kai mata ƙeta ne haka? Mero ta watsa masa harara. Ai mugu ne shi mai ƙaton kai, kuma gobe ba za ka ganni ba. Ya yi murmushi ya kalli Momi. Dan Allah Momi, kar ki baro ta. Shafa kanta Momi tai, a'a, a can zan baro ta, sai ta ga gari sannan a dawo da ita. Sai ta yi masa gwalo tana girgiza kai. Kasim ya dariya yana faɗin, gobe murna a gurin koko ba a magana. Momi ta ce, lallai kam, an kwana biyu ba a ga Mero ba. Suraji rufe baki ya ce, Momi, Mero ba kika ce? Eh, ai haka suke ce mata can ƙauyen. Ai ko nan ya hau kiran sunan yana ta fashewa da dariya. Dan bata kula shi ba ta so matsarguwa ta tsuke baki. To sai me dan ka ce Mero? Ai sunana ne haka, kuma haka ake kira na. Ta kuma yi masa gwalo. Ai ba Mero yake ba, Mero ‘'yar ƙauye. Suka fashe da dariya. Hakan ya sa ta haɗe fuska tana turo baki. Nan Kasim ya sake fashewa da wata dariya ya ce, Suraj, shi yasa ta raina ka wallahi, ka cika mata shishigi da yawa. Ba shishigi ba ne, Allah Mero ne sunan. Momi ta dafa ta ce, ƙyale su kin ji ko? Tashi ki je ki kwanta, kin san gobe sammako zami. Tashi kotai kamar ta fasa kuka ta nufi ɗaki. Washe gari, ko da ƙarfe 8 na safe ta yi, Mero ta yi shirin tafiya, don kasa karyawa ma ta yi saboda murna. Ruwan ti kawai ta sha, sannan ta samu kujera tana kallon su Momi da ke karyawa.
Can ta ja tsaki tana kallon agogon da ke hannunta. Momi, duk kun ɓata min lokaci, har 9 ta yi. Siraj ya juyo ya kalle ta. Iye, ‘'yar ƙauye an waye, yanzu kin iya agogo ko Mero? Kawar da fuskar ta ta yi masa banza. Momi ta tashi tana faɗin, bari in je in shirya na kai ki gurin gwaggo ki huta da matsalar Suraj. Suraj ya kalle ta. Momi, dan Allah kar ki baro mana ita. Wallahi missing ɗinta zami. Shi dai Kasim ya ƙara kurɓar tea ɗin da ke gabansa ya tashi ya fice. Mero ta kalli Momi. Ni dai ki je ki shirya Momi, kar ki daɗe. Usman ya dariya ce, Maryam, yau gudun mu ake yi ne dan za ki je ƙauye? Siraj ko kamar mai jira ya hau tsokanarta. Ka ji fa, wai ƙauye, babu ma daɗin ji. Ta taɓe baki ta kalli Momi. Momi, dan Allah ki je ki shirya mu tafi. Momi ta nufi sama tana faɗin, to ‘'yar gidan gwaggo. Ita ma ta tashi ta rufa momin baya tana hararar Suraj. 11 da 'yan mintuna suka kama hanya, Mero na gidan gaba, Kasim na tuƙi, Momi kuma tana baya. Mero fa ta samu surutu yi take, in ta ɗauko wannan ta ɗauko wancan. Shi dai Kasim sauraron ta kawai yake. Idan ta yi na dariya Momi ta yi dariya, saɓanin Kasim da fuskarsa take a haɗe, hankalinsa ma a wani gurin daban. Mero ta kai hannu ta taɓo shi, da sauri ya kalle ta. Maryam, me kika ce ne? Ta yi masa murmushi. Ban ce komai ba, na ga dai kayi shiru ne baka magana, kuma ka ɓata fuska. Sakin fuska ye, ina tunanin wani business ina ne. To ka daina haɗe fuska. Ya yi murmushi ya ce, na daina anti. Sai ta kwashe da dariya tana kallon titi. Motocin da ke wucewa ta riƙa lissafawa har bacci ya ɗauke ta. Tsayuwar motar da ƙarfi ne ya sa ta farka a firgice tana raban ido. Yara ne a zagaye da su sai tsalle suke suna ambaton Mero. Da sauri ta fita daga mota tana ihu, suka shiga runguma juna ita da su suna tsalle. Wasu matan aure suna ta leƙenta ta katanga. Da Momi da Kasim suka kunna kai cikin gidan. Ita kam sai da suka gama ɓata mata kaya da ƙasa sannan ta shiga cikin gidan. Da gudu ta ƙarasa ta rungume gwaggo da ke zaune akan tabarma tare da su Momi. Idan gwaggo cike da hawaye ta soma ture Mero. Ni ɗaga ni, ai guduwa kika kika banni. Ƙara rungume ta tai. Ni ba guduwa ne ba gwaggo. Ai dama na ce miki zan dawo, kuma ba gashi na dawo ba. Ni babu inda zan je. Momi ta yi murmushi ta ce, haba, ai ko idan kika kori Mero ki mata adalci ba. Dan kullun zancen ki take, ita dai gwaggonta. Kasim ya ce, gwaggo yar masifa, ke kullum masifa ki karuwa take ba raguwa ba. Nan gwaggo ta dawo kansa. Eh, ai dama kai ne kake hure mata kunne. Tunda ka zo ta ki samun nutsuwa sai da ta bi ku. Yayi dariya. To gwaggo ba ga ta nan ba yanzu mun dawo da ita? Da nan da can ɗin fa duk ɗaya ne. Momi ta karɓa masa. Dube take gani, gyare miki ita aka yi ta zama 'yar zamani. Gaban gwaggo Mero ta dawo, ta jujjuya, kamun ta fashe da dariya ta faɗa jikinta ta rungume ta. Bayan awa 2. Kin gani ko gwaggo, Mero ta samu lafiya. Ai dama na san cikin biyu sai an yi ɗaya. Ko dai a maido ta da mugun halinta ko kuma ta canza hali. Halilu ne ke magana yana kai lomomin shinkafa da wake bakinsa. Gwaggo ta taɓe baki. Ai dama ba wani mugun hali ne da ita ba, kai ne dai ka bi ka matsa mata. Halilu ya dariya ce, Allah gwaggo idan zaki faɗi gaskiya, ke ma kin san Mero ta canza. Ji ta fa, har tana barin yara su taɓa ta. Ai kin san inda da ne basu isa ba, ballantana ta dawo daga birni. Gaskiya kam, gashi yanzu har girma Maryam ta yi kuma ta yi hankali. Magana Momi take tana kallon fuskar gwaggo. Gwaggo ta taɓe baki. Ai dole, tunda Allah kaɗai ya san wahala da kuke gwada mata. Ai duk abin da zai sa Mero ta zama haka ba ƙaramin abu bane. Halilu ya tashi yana faɗin, kai gwaggo, ai ba za su yi mata abin da kike nufi ba. Momi ta ce, ai muna zuwa duk wani abu da ta san ba na ƙwarai bane zubarwa ta yi, kuma muka saka ta a makaranta. Halilu ya jiyo da fara'a. Har da makaranta kuka saka ta Momi? Gaske dai naga ta ƙara canzawa ta yi kyau yanzu. Momi ta yi dariya ta ce, ka ji Halilu, shi boko har wani sawa yake mutum ya kyau? Allah kuwa Momi, kin ga ai yanzu ta nutsu kuma ta waye ba kamar da ba. Dama burina kenan na ga Mero a makaranta kuma cikin rayuwar jin daɗi. Gogo ta watsa masa harara. Kuma can da da kake dukanta fa. Yo ai saboda ba ta jin magana ne shi yasa, kuma kin ga dan ta daina ne ake mata haka. To canzawa ta yi ne? Ai babu irin dukan da bata sha ba a hannunka. Yayi dariya ya aje kwanan da ke hannunsa. Ai ba za ki gane ba gwaggo, ni dai bari na je. Kasim na jira na mu zaga gari. Momi ta kalle shi. To kar ku yi nisa Halilu, yanzu za mu je gidan tsoho, sai mu koma gida. Dan ba daɗewa za mu yi ba. To Momi, bari in faɗa masa.
Ya ɗaure hannunsa, ya sha ruwa, sannan ya kurkure baki ya fice. Momi ta kalli agogo tana faɗin, wai Halilu ya daina karatun da ya je ne? Wani karatu? A da ba na san yana zuwa Sokoto gurin karatu ba? Gogo ta taɓe baki. Karatu kan ai ya sha kashi tunda babu kuɗin ƙarasawa. Haba, ni dai na san yana zuwa karatu a da, digiri yake nema ko me? Ni kar ki tambaye ni, sanin yadda abin yake ne ne? Can dai ku kuka sani. Momi ta yi dariya tana gyara ɗaurin ɗan kwalinta. Abincin da ke gaban Momi Gogo ta kalla, ta ce ke ma ba za ki ci abincin ba ko? Kasim ma ya ce ba zai ci ba, ko ‘'yan birni ba za ku ci na ƙauye ba. A'a, ai ni fa kin san ba haka nake ba. Tun kafin mu baro gida sai da muka ci abinci, kuma ni ba ma abincin ne a gabana ba. To ko a siyo miki wani abin ne ki ci? A'a, ai ni ina son shinkafa da wake. Ni wata magana nake son mu yi da ke Gogo. Ƙara jiwa Gogo tai tana fuskantar ta kafin ta ce wace magana ce Hauwa? Cewa ne wai me zai hana a yi haɗin gida ne? Kamar ya, ki fito ki magana tunda ba kunya ta kike ji ba, kuma ni ba baƙuwarki ba ce. Momi ta yi dariya ta matso kusa da gogon. Ina nufin auren gida a haɗa Maryam da Kasim. Faɗaɗa fuska Gogo ta yi da fara'a. Masha Allah, Hauwa kin kawo magana. Dama abin da ake ta magana kenan a gari. Wai mun bayar da Mairo can birni don kwaɗayi, maimakon mu mata aure. Ai ƙara lalacewa za ta yi, maganganu dai kala-kala babu daɗin ji. Shekaran jiya fa tsoho yake cewa wai shi dai cewa zai a maido da Mero ya huta. Har na ce ni dai ba zan yi magana ba in dai ba garin kuka zo ba. Momi ta yi dariya tana girgiza kai. Ai dama mun ce fushi kika yi. Ai babu yadda Halilu bai yi ba akan wai ya je ya gano ta, na hana. Amma gaskiya na ji daɗin maganan nan. Kin kawo shawara. To amma kun yi magana da Alhaji? Da haɗin bakinsa nake wannan magana. Sai da muka tattauna komai da shi kuma ya amince. Shi da kansa ya ce na zo ne miki magana. Ke kuma ki yi wa tsoho magana. Kin ga dai yadda kuka yi, idan muka dawo sai mu ji. To insha Allahu haka za a yi. Abu mai sauƙi? Sosai Momi ta ji daɗi don ba ta yi zaton za ta samu goyon bayan Gogo ba. Ta ja abincin ta fara ci suna hira da Gogo. Dab da za ta ƙare Kasim ya shigo tare da Halilu. Ya zauna kusa da ita yana kallon agogon hannunsa kafin ya ce Momi tashi mu je gurin tsoho. So nake mu je gida da wuri. Mansura ta ce na yi baƙi. Momi ta yi masa banza. Sannan ta tashi suka nufi gidan tsoho. Sai bayan la'asar suka dawo gidan Gogo, kuma har lokacin mai raba ta dawo gida ba. Sosai Momi ta so ta ga mai ran kamun su wuce, amma ba dama, dan Halilu ya neman ta har ya gaji bai ga inda ta shiga ba. Hakan yasa a dole Momi ta yi wa Gogo sallama. Gogo ta yi ta musu godiya ita da Halilu suna ɗaga musu hannu har suka daina hango su. Sannan suka koma cikin gida. Kuɗi Halilu ya ciro a aljihunsa ya miƙa Gogo. Ga naki ka san. Da fara'a ta karɓa. Ya yi ɗan albarka. Abin ya samu? Yana dariya ce Kasim ne ya bani ɗazu da muka fita. Gogo ta zauna tana faɗin ai yaron nan yana da albarka wallahi. Shi yasa na ji daɗi sosai da haɗin auren nan da za a yi shi da Mero. Gaban Halilu ya faɗi, nan da na yanayin fuskarsa ya canza. Tsiga jikin shi ta tashi. A kasalance ya kalli Gogo ya ce aure za a haɗa Mero da Kasim? Eh, abin da muka tattauna kenan. Kuma Alhajin ne ya aiko ta da kansa ya ce a faɗa wa tsoho. Kuma ni wallahi na fi kowa farin ciki da wannan abin. Kaga mun huta da tsegumin mutane. Da ƙarfi Halilu ya haɗiye yawo, duk sai ya ji magana ta cika masa kunne. Ya juya jiki ba ƙwari ya nufi ƙofa. Kallo Gogo ta bi shi da shi baki a sake har ya fice. Sai kuma ta ja tsaki tana taɓe baki. Ai dama kai ba san Mero kake ba. Ka fi son ka riƙa gwada mata azaba kamar haihuwar ta kai. Cikin dare su Momi suka iso Sokoto. Rahama restaurant Momi ta sa Kasim ya biyo da su, suka sai ta ƙauye sannan suka wuce gida. Kasim na yin fakin ya nufi ɓangarensa. Momi ma a gaje ta nufi nata ɓangaren. Washe gari. Sai kusan ƙarfe 10 Momi ta gama breakfast saboda gajiyar tafiya. Gashi mai taimaka mata bata nan. Nura ne ya taimaka mata gurin jera abincin akan dining. Usman ya dariya yana faɗin ayya Allah Momi har na yi missing ɗin Mero. Momi na shirin zauna ta ce ai ni ce ne missing ɗinta. Yanzu haka ita nake tunani. Aikin nan duk sai na gaya min wata kala. Kasim ya yi murmushi. Ai Momi ita sai ta fi missing ɗinki. Balle ma can da nan? Ai ba ɗaya ba ne. Suraj ya kalli Momi. Allah Momi ba daban wani abu ba ko? Da sai na ce Allah ya ƙara. Ai sai da na ce karki baro ta kika ki ɗaukar shawarata. Ai dole na baro ta. Wata nawa ba ta gida, sai yanzu. Kuma ba ma wannan ne kai ni ba. Suraj ya ce to me ya kai ki Momi? Tana buɗe murfin flas ta ce auren Maryam na je nema a Kasim.
Kamar daga sama suka ji magana, da sauri Kasim ya tashi tsaye yana kallonta. Usman da Nura ma duk ita suke kallo. Siraj ko bai san lokacin da ya saki teacup ɗin da ke hannunsa ba. Aure fa kika ce, Momi? Siraj ne yake magana yana mata wani irin kallon rashin fahimta. Momi ta yi murmushi. Aure mana, me ya abin tada hankali a ciki? Kasim da tun ɗazu ya kasa fahimtar ta, ya ce, Momi, kamar ya? Ni fa na cikin ambata. Ta ɗago kai ta kalle shi. Eh, kai na nemawa. Ina son ka auri Maryam ne. A hankali ya zauna yana kallonta. Saboda me, Momi? Ni fa ban fahimta ba. Bari mu gama cin abinci sai mu yi magana. Sai kuma ta juya gurin Suraj. Suraj, zauna mana. Zaman ya yana kallon wainar kwan da ke gabansa. Momi ta sake haɗa masa wani tiɗin ta miƙa masa. Oh, Momi mai abin mamaki. Ko me hikimar ta na nema Kasim auren Mero? Abokan hira. Bayan ni wa yake tunanin Suraj na da wani abu a zuciyarsa dangane da Mero? To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.